Ɗan bani takarda haka da Allah.
Na takarda ko? Malam Usman, samu na takarda littafi nan.
الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan Safar, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya yi daidai da wato 8 ga watan 9 shekara 2022, a wannan masallaci na Abubakar Siddiq a cikin wannan gari na Birnin Kebbi, inda Allah ya kawo mu haɗuwa da 'yan uwa. Wannan ita ce haɗuwa ta uku. Abin da muka zaɓa za mu tattauna yanzu a kan shi, wato abin da ya shafi sunnar Allah a doron ƙasa wajen rigima tsakanin malamai na Allah da suke so sai sun tabbatar da addini da kuma shugabannin da ba sa son addini. Wannan shine maudu'in tattaunawa. Na faɗa ɗazu a gurin karatu da muka yi ɗazu da rana, lokacin da nake faɗa nake cewa talauci yana da advantage, yana da kuma disadvantage. Wasu da yawa daga cikin 'yan uwa wato sun abin nan girmama wannan lamari. Ko shakka babu, babu mutumin da ya isa ya musu ta hanyar cewa a karatun da ne a Zamfara mai taken faɗan toro da toro ciyawa ce ke shan wahala, na kawo cewa duk mutumin da ka ga ana girmama shi, to ɗayan uku Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa: ko ya ba shi kuɗi, ko ya ba shi mulki, ko kuma ya ba shi ilimi. Duk wanda ba cikin waɗannan kasan guda uku yake ba, to za ka ga taba'un ne, biyayya yake yi ga waɗannan. To mun yi magana, mun ce kuɗi suna da tasu jarrabawar, kamar yadda mulki yake da tashi jarrabawar, kamar yadda ilimi yana da kuma tashi jarrabawar shi ma. Menene asali? Saboda yanzu akwai wata matsala da take faruwa wajen maganan wa ulil amri minkum da Allah ya faɗa, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. To ulil amri, Allah subhanahu wa ta'ala yana da istiqlal na abishi. Ma'ana Allah in za a bi Allah 100% ake bin shi. Annabin mu Annabi Muhammad yana da istiqlal na abishi, in za a bi annabi 100% ake bin sa. Duk wanda ka sani in dai ba Allah ba ne, ba manzon Allah ba ne, to ba a yi masa biyayya mutlaka. Allah da annabi kaɗai ake a wannan biyayya. Shi yasa da ya tashi sai ya ce wa ulil amri minkum, da ma'abuta al'amari. To wannan ulil amri din, malamai sun yi magana, kamar sai an ɗan rage lasifikan nan kaɗan ko. Malamai sun yi magana cewa in ma dai ka ɗauka ko malamai ko shugabanni. Cikin malaman tafsiri, al'imamu Ibn Jarir Tabari shine da ya kawo maganganun malamai Sai ya ce wa awwalal aqwali indi bis sawabi qawlu man qala kaza. Shi ya tarjihin ya ce ana nufin shugabanni. Amma malamai da yawa kafin al-Imam Ibn Jarir Tabari sun saba masa cewa ulil amri din ya ƙunshi malamai, sannan ya ƙunshi shugabanni. Ina da gurare cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fi guri 50 wanda ya tabbatar da cewa ulil amri ɗin nan hadda cikin Minhaj Sunnatun Nabawiyya nashi cewa ya ƙunshi nau'i biyu. Haka al-Imam Ibn al-Qayyim a littafin sa Ilamul Muwaqqi'ina ko a Alamul Muwaqqi'ina ya tabbatar da wannan. To su shugabanni ana bin su ne bin inda ya dace da shari'a, inda ya saba ajiye su ake, ba abin su. Shi yasa da Allah ya tashi ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai ya ce wa ulil amri minkum, bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Shi yasa a gaba ya ce in an yi jayayya sai ya ce farudduhu ila Allah war rasul, bai ce wa ila ulil amri ba. Sau da lokacin da wata gaddama za ta faru ana neman yadda za a warware matsala, to sai dai a koma mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce. Su ma ulil amri a lokacin dole su ba Allah, dole su bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka yanzu abin da ke faruwa shine wannan matsalar. Annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa tasan wani ya ce ku je ga wannan na naɗa muku shi a matsayin kwamanda, jagora, alƙa'id, duk abin da ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari. Sahabban da ya ɗora wa jagorancin nan da aka fita, abin da su suka ɗauka ba su ɗauka wannan suke bi ba, abin da su suka ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke ma wannan biyayyar. To da aka tafi sai wata matsala sai ta faru. Da ta faru sai ya ce a tara itace. Sai da aka tara itace, itace ya yi yawa, sai ya ce a kunna wuta. Da aka kunna wuta sai ya ce a shiga ciki. Sai kowa ya tsaya yana tunanin yaya za a yi a shiga ciki. Wasu suka ce jama'a fa duk jihadin da muka taho yi da bautar gunki da muka bari da sallah da muke muna yi ne don Allah ya raba mu da wutan nan, kar a shige ta, a tsaya a yi tunani. Wanda suka ce kada a shiga da suka yi rinjaye suka fi yawa, da aka dawo gida ba a shiga ba, sai aka ba Annabi labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah ya tambaya ya ce da ya ce a shiga akwai wanda ya shiga? Aka ce babu. Sai Annabi ya ce wallahi da akwai wanda ya gangancin shiga wutar da ya riga ya tafi kenan har abada. Sai ya ce inna mata'atu fil ma'ruf, ana wa mutum biyayya ne inda ya dace da shari'a. Kwanan nan yake bani labari wani daga cikin ɗan siyasa ne da yaron shi da wani shi kuma malami yana da alaƙa da addini. Sai yana ba shi labarin irin yadda wannan shi wanda yake da alaƙa da addini, yadda wannan yake da girma a irin shi, yake ba shi labari. Ya ce wane a matsayinsa na ɗan siyasa ina ganin girman shi, girman da idan ba wani saɓan Allah na zahiri ya ce min in yi ba, wala da abin da ya sa ni ya ce in yi ko in bari zan yi. To shine shi kuma wannan ɗan siyasan ya ce to ayan kai nan ka tsaya ni na wuce ka. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ko sallah ya ce in bari yanzu zan barta. To wannan shine abin da zai faru. Wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, rabbana atihim da'ifayn min al'azabi wal anhum la'anan. Haka za a yi ta yi. To menene asali dangane da su malamai? Shine karantar da mutane da yada addinin Allah a doron ƙasa. Menene asali dangane da manyan gari da masu mulki? Shine ɓanna. Wannan ba da shaida ta ba, da shaidar Qur'ani da Allah ya ce wa idza aradana an nuhlika qaryatan amarna mi mutrafiha. Daga ƙarshe me zai faru? Fa fasaqu fiha ko wa idza me
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna so mu hallaka wani gari, amarna mutrafiha, sai mu umarci manyan garin, sai mu ce su ba Allah. Amma mai zai faru? Fa fasaqu fiha, sai su kama aikin banna a cikin garin. Fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. To yana daga cikin advantage na talauci, kaso ciki 90 cikin 100 wanda suke samun dama su yi addini marasa kuɗi ne, ba masu kuɗi ba ne. Kuma na baka assignment, ka je duk inda kaga ana wani abu na addini an taru, wallahi in ka haɗa wannan suka taru a gurin, za ka ga bai wuce biyar ba ko 10 na masu arzikin cikinsu, 90 marasa kuɗi ne. Amma manya fa a to shi yasa in Allah ya taimaki al'umma manya suka gane addini a gari, to ana samun zaman lafiya, gari yana zaunawa lafiya, al'amura za su gyaru. Amma in manya ba su gane addini ba, to wallahi akwai matsala. Wannan ita ce kuma matsalar da ake fama da ita a wasu guraren. To don haka in mutum ya karanta ƙur'ani tun daga bangonsa zuwa bangonsa, za ka farkon wanda suka fara tashi suka yi rikici da annabawa, sai ka ga manyan gari ne. Bari mu fara da Annabi Nuhu cikin Suratul A'raf da Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila mi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Me manyan gari suka
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Amsa ko bai
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Allah ya ce laqad arsalna Nuhan, mun aika Annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutanansa. Da ya zo ajanda mafi girma da yake ɗauke da ita, faƙala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, a bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, saboda ina jiya muku tsoron azabar wuni wacce take babba. Allah sai ya ce qala al mala'u min qaumihi, yana suwaye manya, suwaye mala'u? Manyan gari suka kalli Annabi Nuhu, abinda suka ce masa inna lanaraka fi dalalin mubin, muna kallon kai batacce ne. Sannan amfani da fi dalalin mubin, fi din zarfiya ce da ma'anan rayuwarsa ga baki ɗaya kewaye take da bata ko ina. Da ya tashi ba su amsa ya ce qala ya qawmi laysa bi dalalatun walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni ba batacce ba ne, ni dan sako ne daga wajen Allah. Suwa suka faɗa wa Annabi Nuhu wannan magana? Allah ya ce manyan gari, mala'u. Idan muka tafi maganar ainihin wato Annabi Hud da illa Allah ya ƙara faɗa cewa ila adin akhahum mi.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Mai manyan gari suka ce?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة، إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Ya ba su amsa ko bai ba su?
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Matsayinsa uballighu.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Allah ya ce wa ila adin, haka nan zuwa ga Adawa Allah ya aika akhahum Hudan, dan uwansa Annabi Hudu.
Da ya zo shi ma ajandar kenan, ya ce su bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Ya ce musu afala tattaqun, yanzu dan Allah ba za ku ji tsoron Allah ba? Allah sai ya ce qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, manyan gari suka kalle shi suka ce masa inna lanaraka fi safahatin, muna ganin kai wawa ne. Ƙasƙantacce lamba ta ɗaya ya kalli mai daraja lamba ta ɗaya ya faɗa mai magana. A kalli annabin Allah a ce masa kai wani irin wawa ne. Ƙarshen wulaƙanci da zagi, mutum ya kalle ka ce maka kai wani irin wawa ne. Haka ya ba su amsa, muna ganin kai wawa ne kuma muna zaton ma kai maƙaryaci ne. Shi kuma ya ba su amsa ya ce masu ƙala ya qawmi laysa bi safahatun, ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni dan sako ne kuma daga wajen Allah. Uballigukum, na isar muku da risalati rabbi, saƙon da Allah ya aiko ni da shi, wa ana lakum nasihun amin, kuma ni gare ku mai nasiha ne, kuma mai nasiha da yake amintaccen da bai cin amana. Manyan gari ne suka faɗa ma wato Annabi Hudu wannan magana. Allah maɗaukakin sarki da ya gama da shi ya yi magana akan Annabi Salihu cewa ila Thamud akhahum salihan.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Ya ce musu wadhkuru.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Manyan garin sun ce mai ko
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wa ila Thamud akhahum salih, shi ma ga Annabi Salihu nan an aika shi an ce je zuwa ga ƴan uwansa Samudawa. Da ya zo shi ma ajandar haka ya ce musu malakum min ilahin ghairu, ba wanda ya kamata ku bauta ma in ba Allah ba. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujja ta riga ta zo gunku daga gurin Allah. Da suka ce ba za su yi imani ba in Allah ne ya aiko shi, suka nuna dutse suka ce ga dutse nan taguwa ta fito daga ciki kafin su yi imani. Da ya sa taguwa ta fito, abin da suke ganin ba zai yiwu ba kuma ya yiwu. Sai ya ce musu to hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan naqa ta Allah da kuka ce a kawo aya ce, fadaruha ta'kulu fi ardillahi, ku ƙyale ta a ƙasar Allah ta ce, wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun alim, kada ku shafe ta da wani abu na cuta, wannan sai ya sabbaba wani abu na matsala na azaba ya shafe ku. Ya ce musu wadhkuru, ku tuna, ijja'alakum khulafa'a min ba'di adin, sanda Allah ya sanya ku khalifofi bayan Adawa. Idan gwamna ne yanzu a jiha ya tuna ai akwai wani gwamna da ya wuce, shi ma yanzu khalifa ne na wani gwamna. Babu gidan gwamnatin da zaka je sai kaga hotuna a rataye. In shugaban ƙasa ne zai ga akwai hotunan wani shugaban ƙasan ame a rataye. To wadhkuru, su ma su tuna, ijja'alakum khulafa'a Lokacin da Allah ya sanya su khalifofi, ya ce min ba'd adin, bayan Adawa, wa bawwa'akum fil ardi, ya zo ya zaunar da ku cikin ƙasa, ya ce tattakhiduna min qusuliha, min suhuliha qusuran, ta yadda dutse kawai suke kalla su sassaƙe shi, su yi masa windo da ciki da falo, su mayar da shi a matsayin gida. Ya ce masu wadhkuru, ku tuna ainihin wato abin da Allah Maɗaukakin sarki ya muku, fadhkuru ala Allahi wala ta'asaw fil ardi mufsidi, ka ku yi banna a doron ƙasa, ku tuna ni'imar Allah. Da Allah ya tashi zai ba da amsa sai ya ce qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, manyan gari wanda suka yi takabburanci daga cikin mutanensa suka faɗa lilladhina stud'ifu, ga waɗanda suke masu rauni. Suwaye masu raunin? Wanda ake ganin sun yi imani da Allah, suna riƙe da addinin da annabin ya zo da shi, su ne ake ganin lilladhina stud'ifu, ga waɗanda suke masu rauni ne. Liman amana, ga wanda suka yi imani, abin da suka ce a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbi, yanzu ku kuna sanin cewa Salihu ɗan saƙo ne daga wajen Allah, Allah ne aiko shi, ku kuna ganin haka? Kamar sun ba su amsa sun ce eh. Qalu, sai suka ce to inna bima ursila bihi mu'minun, to mu tunda mun yadda abin da aka aiko shi da shi mun imani, mun yadda. Amma su manyan mai suka ce? Qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun, mu abin da kuka ce kun yi imani da shi ba mu yadda da shi ba, mun kafirce masa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan Annabi Shu'aibu da yake cewa qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumi.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Kun ga Annabi Shu'aibu shi ma da ya zo haka Allah ya ce qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumi, manyan gari wanda suka yi girman kai suka ƙi karɓar gaskiya. Yanzu wallahi akwai wanda ku sahu kuka haɗu da shi yana ganin baka isa ba in ba masallaci ba ne ya haɗa ƙafa da kai. Wannan yana daga cikin matsalan wasu masallaci. Akwai waɗanda in suka zo saboda girmansu, in an sa musu dadduma sun zo masallaci, to sun yadda a khalafa wa sunnar Annabi, kowa kada ya haɗa sahu da su saboda su manya ne. To shine suka kalle shi suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu, wallahi sai mun fitar da kai daga garin nan ya kai Shu'aibu, walladhina amanu ma'aka min qaryatina, da wanda suka yi imani tare da kai daga cikin alƙaryarmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko dole ku dawo kan abin da muke kai. To yanzu aw la ta'udunna fi millatina banna ce wasu zaka ga suna yi, sai su baka zaɓi, ko dai su ɗauki mataki a kanka, ko kai ma baka da zaɓi, dole ka dawo irin ɓannar da suke a yi ta tare da kai. In ba haka ba wallahi sai sun yi maganin ka. To shine ya ce musu qala awalau kunna karihin, shin yanzu za mu dawo abin da kuke kai na ɓanna a yi tare da mu, ko da ko ba masu dole haka za mu dawo a yi tare da mu? To lokacin ne ya ce musu qad iftaraina ala
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
الذين كفروا.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
A lokacin sai Annabi Shu'aibu ya ba su amsa ya ce qad iftaraina ala Allahi kadiban.
Wallahi mun ƙirƙiri ƙarya mun jingina wa Allah. In udna fi millatikum, in muka dawo kan abin da kuke kai na banna, ba'da idh najjana Allahu minha, bayan Allah ya tseratar da mu daga ciki. Da haka lokacin da kake kan addini tsayayye, ko me zaka samu wani zo ya tura ka cikin banna, to la ka riga ka samu matsala. Yace wa ma yakuna lana an na'uda fiha, ba zai yi mu koma ciki ba. Malamai suka ce nan gurin tawadu'u yayi ta hanyar mai da abu zuwa ga Allah. Ya ce illa an ya sha Allahu rabbuna, sai idan Ubangijinmu ya ga dama. Ya ce wasi'a wato rabbuna kulli shay'in, Ubangijinmu ya yalwaci kowane irin abu, kulle shay'in ilman. Sai ya ce musu wato alallahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Da haka rabbana ftah bainana wa baina qaumina, nan alfathu ba da ma'anan buɗe ba. Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, wa anta khairul fatihin, dama kai ne mafi alherin masu yin hukunci. Allah ya ƙara cewa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, to manyan gari sai suka ƙara cewa wallahi ga mutanen Annabi Shu'aib, la in ittabatum Shu'aiban, in dai kuka ce wannan shi za ku bi, innakum idan la khasirun, to lokacin kun zama tababbu manya. To shi yasa tunanin wasu da Allah ya aiko manzon Allah tun a farko, kun san akwai wanda suke ganin bai ma kamata Allah ya aiko shi ba, saboda wai ai dan me Allah zai aiko wanda bai da kuɗi? Wannan shine tunanin wasu ba, saboda kowa ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana ciki kafin ya zo duniya Allah ya ɗauke mahaifinsa Abdullahi. Ya zo duniya da shekara 6 Allah ya ɗauke mahaifiyarsa. Ya taso sai an tara awakin mutane da tumaki, ya je daji ya wuni da su ya dawo akan wani ƙaraɗi da ake biyansa da shi yake rayuwa. Da aka yi shekara ɗaiɗai shekara 40, bisa ga ganin damar Allah kawai sai ya taso shi sai ya ce manzo ne shi, sannan kuma a cikin manzannin babu kamar shi. Shi yasa Alfazazi yake cewa warithnal huda anhu fa akrim bi irsihi, sai ya ce fa fi nashrihi basil hayata wa ibnihi, sai ya ce fa kan taba min qalbin bihi ba'ar khubsihi, sai ya ce daran nasi turran sidqahu yawma ba'sihi. Mutanen duniya sun san gaskiyar annabi tun daga ran da Allah ya aiko shi, amma walakin nahu fin nasi lin nasi husad, sai dai a cikin mutane dama ba ka rasa masu hassada. Sai ya ce to a hasiduhu, ya kai wanda kake wa annabi hassada, mutu ka mutu da bakin ciki da tashin hankali, saboda inna aishaka an kadu, rayuwarka tana cikin bakin ciki da damuwa. Ya ce fa ha huwa fi duniya wa fi dini sayyidu, ga annabi a duniyar Allah ya ɗauke shi ya ce shine a gaba, kuma a addini ma shine a gaba. Shi yasa wani girman Allah ya ajiye wanda suka yi kallon bai isa ba saboda bai da kuɗi, sai ran da za a zo a yi taron da in an yi taron an watse, Allah ba zai ƙara taron ɗan adam irin wannan ba. Da mutanen farko da na ƙarshe ana gurin an haɗu, da duk wani wanda ake ganin isasshe ne ya isa, za a zo a tsaya ba wanda ya isa ma Allah magana ma, domin wannan ranan Allah ya ce yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna, ba wanda ya sai magana, wallahi sai an baka izini an ce kai magana. Daga baya in tsayuwa ta yi tsayuwa, ai za a ce a je a samu wani, da duk wanda aka je a sama zai ce nafsi nafsi ta kan sheki. Wannan mutumin dai da wasu suka raina suke ganin bai kamata Allah ya aiko shi ba, a ranan kuma Allah zai daɗa nuna isassa cewa shi kaɗai ne kuma ya isa ya ma Allah magana ya saurari mutane, shine annabin mu Annabi Muhammad. To da ya taso yana wa'azi a garin Makka, akwai waɗanda suka ce wa qalu laula nuzila ilayha
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Kun ga sun ce wai laula nuzila hadha alquran, dan me ba saukar da wannan qur'anin ba, ala rajulin, akan wani mutum, min alqaryatayn azim, daga cikin waɗannan garuruwa manya manya. Suka ce a Makka ga Walid ibn Mugira. Walid ibn Mugira babban mai arziki ne wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Nun Cikin abin da ya faɗa a kansa ya ce an kana zami.
أن كان ذا مال وبنين.
A suratul Mudassir Allah sai da ya kalle shi ya ce zarni wa man khalaqatu min.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
Allah maɗaukakin sarki ya ce an kana zamali, saboda yana ganin yana da kuɗi, wa banin, da 'ya'ya. Wannan cewa an kana zamalin, wallahi ba a kiran mutum a ce masa zumalin sai in kuɗi ya kai kuɗi. Shi yasa rahamar Allah da falalarsa da ta cika ta tambatsa a Ƙur'ani, a Ƙur'ani Allah bai kiran kansa ya ce kansa sahibu rahama, sai dai kawai ya ce wa rabbukal ganiyur rahama, saboda rahamar Allah ta cika, ta isa, ta tumbatsa, ta kai ko ina. To wannan saboda kuɗinsa, shi yasa Allah ya amfani da lafazin an kana zamalin, saboda yana ganin yana da kuɗi sannan yana da 'ya'ya. A can ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ku ƙyale ni da wanda na halicce shi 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 kadai, ni kadai na halicce shi, ba wanda ya bani gudunmawa gurin halittarsa. Waja'altu lahu malan mamduda, na shimfiɗa masa dukiya, wa banina shuhuda, sannan na zo na bashi manyan ƴaƴan da ba yadda za a yi gwamnati ta juya sai da isu. Kun san yanzu a Najeriya akwai wanda Allah ya ba su ƴaƴan da a mataki na jihohi ko a ƙasa babu wata gwamnati da ta isa ta zo, dole sai an yi da su. Kamar yadda Hamza Al-Mustapha ya ce zaman shi kurkuku ya gano akwai wajen mutum 52 wanda ya gano su suke gurgura arzikin Najeriya yadda ka san gara na cin katako, ƙururus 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 ƙururus. Ya ce kuma wallahi in ba Allah bane ya shirye su ko a samu shugaban da yake da jajircewa da ƙarfin hali ya karya su, ya ce ya rantsi da Allah ba ran da Najeriya za ta zauna a lafiya. Ya ce sun fi ƙarfin ɗan sanda da soja da duk wani jami'in tsaro da ka sani, ɗaiɗaikun mutane ne amma sun fi gwamnati kuɗi, wadda ka ba yadda za ka yi da su. To Allah sai ya ce wa banina shuhuda, ga manyan 'ya'ya, duk wata gwamnati da za a juya dole da 'ya'yansu a ciki. Sannan wa mahattu lahu tamhida, mun shimfiɗa masa dukiya shimfiɗa, sun maye tsama'u an azi. To wayannan mutanen guda biyu a Ta'ifa ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi, a Makka ga Walid ibn Mugira, abin da suka ce wai dan me Allah da ya tashi aikowa, wai kaji dan adam shine ya kamata ya san ga wanda ya kamata a aiko mai. Shi Allah da ya halicci dan adam din bai san wanda ya kamata ba. Wai laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn abu, dan me shine da suka kawo wannan maganan Allah ya ce to a tambaye su ahum me
أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah sai ya ce a tambaye su ahum, wai dan Allah masu wannan tunanin da wannan aidiyar su ne waɗanda ya qasimuna rahmata rabbika, rahamar Allah su suke rabawa ta yadda suke ganin ga inda ya dace ai kaza, ga inda ya kamata. Amsa ba su suke rabawa, yake rabawa? Shi yasa sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muka raba ta a tsakaninsu a rayuwar duniya. Sannan wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, muka daga wani yana saman wani a daraja ta duniya. Wannan magana da ake faɗa ake cewa kamar salid duniya kamar salid lakiri, ƙarya ne, ba aya bane, ba hadisi bane. Abinda Allah ya faɗa a Ƙur'ani akasin wannan ne. Kana iya kana da kai ne mai gida, Allah ya ɗaga ka fifitawa ta rayuwar duniya. Wanda zai zo ya buɗe maka ofis shine masinjan ka, ya karɓi takardu, ka aike shi can, ka aike shi can. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ya fi ka kusanci da Allah.
Shi yasa ba a cewa duk wanda yake da hali ya fi kusa da Allah, kamar yadda ba a cewa duk wanda bai da hali yana nesa da Allah. Al'ibratu an yakuna almar'u taqiyan fid dunya. Abin da ake lura da shi, mutum ya zama yana da tsoron Allah a duniya. To shi yasa mai maka goge-goge ne, mai wanke maka mota ne, wannan darajar ta duniya ba ita ce ake kallo ba. Abinda wai da shi Allah zai hukunci a lahira ba shi ba ne ma'aunin da ake kallo. Domin yanzu wasu mutane sun rudu, ruduwar da ko addini wani ya zo da shi zai isar, wala yanayin kamarsa da ita suke kallon cewa ya kamata su karɓa abin da zai faɗa ko bai kamata ba. Ba wai mai zai fito a bakinsa ba na Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a'a, yanayin yadda ya zo gurin karatun da motar da ya hau, to ita za ta yi sa a qualifying ko a disqualifying ɗin shi. Haka wasu suke. To shine Allah ya tambaya ya ce, ahum ya qasimuna rahmatar rabbika? Amsa ba su ba ne. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu muka raba wannan tsarin da kake ganin yana tafiya. Waye yake rabawa a haka? Allah sai ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Me yasa wannan tsarin ya zama wani yana gaba da wani? Allah sai ya ce liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, saboda wani ya zamanto yana iya aiki ƙarƙashin wani, ba dan kai da kake sama ba, wanda ke ƙasa da kai yana maka aiki wai kana gaba da shi a gurin Allah. Ba haka lamarin yake ba. Ita alƙiyama idan an zo, dama abin da Allah ya faɗa a kanta cewa idza waqa'atil mi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة.
Allah cewa idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta riga ta auku. Dama ana nan ana ta shagali, ana ta shirin yadda za a zauna duniya, alƙiyama za ta auku ne. Ina la da muke zaune a masallacin nan yanzu, waye yake yake da tabbas cewa masallacin nan zai faɗo? Ba wanda yake da tabbas ko? Yanzu da ana zaune ana karatun nan, da za a ji ƙara alaman masallacin nan zai riku, da Allah waye zai zauna? Ba wanda zai zauna ko? To yadda yanzu inda masallacin nan zai faɗo, ba wanda ya tunanin yanzu zai faɗo. To shine waƙiya alƙiyama. Mutane na rayuwa, ba wanda ya tunanin za ta afku kwatsam. Haka Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a. To mai aukuwa ta riga ta auku a lokacin, sai ya ce to laysa liwaqa'ati hakadiba. Duk wanda ya ce ƙarya ne ba za ta zo ba, to a lokacin kuma bai isa ce ƙarya ba ne. Yanzu ana zauna a masallacin nan, ka ce ba zai iya faɗuwa ba, sai ka ga ya faɗo kuma. Ai maganan kuma ka ce to ƙarya ne ba zai faɗo ba, ai bata mata so ba. Sai Allah ya ce to khafidatur rafi'a, za ta ɗaga darajar wasu mutane, sannan za ta yi ƙasa da darajar wasu mutane. Allah ka sa muna daga cikin wanda za ta yi sama da mu. Wallahi akwai waɗanda za ka gansu a nan duniya, duk za su zo gurin taro sai an tada ƙura, an babbanke mutane a gafara, ga babba wani nan zai zo. Billahi lazi ran da kuka ci karo da shi a lahira, sai kaga kuma ashe babban dan wuta ne wallahi. Akwai wanda kuma za ka gan shi a nan duniya, ko magana ya zo ba a ba shi daman yi magana, amma wallahi sai an zo alkiyama kaga ashe babban mutum ne a gurin Allah. Shi yasa Allah ya ce khafidatur rafi'a, za ta daga darajar wasu mutane, sannan kuma za ta yi ƙasa da darajar wasu mutane. To shi yasa da ya gama sai ya ce to wa rahmatu rabbika khairun, rahamar Ubangijinka ya fi zama alheri mimma yajma'un, daga abin da suke ganin ɗan adam zai tara a rayuwar mutum ta duniya. A cikin suratu Saba'i, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa bai taɓa aiko wani annabi a doron ƙasa ba sai da manyan gari suka faɗa masa wata magana. Ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Me suke ce ma annabi?
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Wa ke shimfiɗa arziki?
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Me ke kusa da ɗan adam?
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin, ba mu taɓa turo wani mai wa'azi ba a matsayin annabi cikin wani gari, illa qala mutrafuha, face sai manyan garin sun kalli annabin sun faɗa masa, inna bima ursiltum bihi kafir, wala abin da aka aiko ka da shi ba mu yadda ba. Sai sun faɗa mai haka. Wa qalu, hamma sukan kalli annabin su ce masa, nahnu aktharu amwalan wa auladan, ai mun fika kuɗi, mun fika jama'a, mun fika 'ya'ya. Ba kana maganan cewa in an je lahira akwai azaba ba? Wallahi wa ma nahnu bi mu'azzabi, ba wanda isa ko a lahira ya mana azaba. Haka suke faɗa, wa ma nahnu bi mu'azzabi, ba wanda isa yarin da tunƙahun yanzu na wa auladan. Akwai waɗanda da sunan masu mulki ne suna yin wannan ko ba sa yi? Suna yi. Allah ya jarrabe ka, ya ɗora ka gwamna a jiha, ya ɗora ka ɗan majalisa, ya ɗora ka kaza. A daidai lokacin akwai wanda sun girme ka a rayuwa, akwai daidai kai. To wani kawai sai intiza'in damarsa, gaba da gaba zai faɗa maka, zai ce maka ƙarfinsu ya kai, duk wanda suka karya ya karyu. Nahanu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bi mu'azzabi. Da suka faɗa haka sai Allah ya ce to kulka ce musu inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, sannan ya jarrabu wanda ya ga dama da talauci. Amma walakin na aktharan nasi la ya'lamu. Wala mafi yawancin mutane rashin sanin girman Allah ne yasa ba su gane tsarin arziki ba. Kana iya kai ne uba ka taso a ƙasarku, duk wata ƙasa maƙotaka, ƙasashen waje, babu inda baka fita neman kuɗi ba. Amma Allah in ya ga dama arzikin ba ta hannun kake ba, ɗan da ka haifa shi zai taso, shi kuma bai fita ƙasar ya tafi guni neman kuɗi ba, daga cikin ƙasar zai fara arziki, amma kai ba kai ba. Waye yake yin wannan? Allah. Yanzu cikin abinci da ɗan adam yake ci mafi kima, mafi tsada a rayuwarsa, akwai nama. Yanzu dan Allah ka taɓa jin gwamnatin tarayya za ta yi budget da ta yi sai ta sa da namomin daji a budget ɗinta? Amma su zaki da giwaye da wannan da su kura da su kirkici da waye da abincinsu nama ne. Da gwamnati za ta yi budget ba ta a ciki, ka taɓa ganin kuma Allah ya fasa ba su abinci? Saboda inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, amma walakin na aktharan nasi la ya'lam. Mafi yawancin mutane ba sani ba. To shine sai Allah ya ce wa ma amwalukum, ka faɗa musu dukiyarku, wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, wala ba ta da wani amfani a gurin Allah in ba taimaka maka ta ba wajen ka samu kusanci da Allah saboda ita. In kana da ɗa, ‘ya'ya tarin turinsu, ba dai a nan duniya ba, idan ba su taimaka maka gurin gina addinin Allah, akwai matsala a lahira. In kana da dukiya ba ta taimaka maka ba gurin bin Allah, akwai matsala. Yana cikin abin da na faɗa a Zamfara, na ce yanzu akwai masu kuɗin da za ka ga kana alaƙa da su, baka isa ka ce musu a kuɗinsu ba ga abin da Allah ke so a yi ko annabi. Ka rabu da su, ka ƙyale su, kuɗinsu nasu ne. Allah da annabi bai isa ya ce ga yadda za a yi ba, sai abin da su suka ga dama. In sun ga dama Za su yi abu da kuɗinsu ko Allah da annabi ba su ce ba, to za su yi. Idan sun ga dama za su yi abu da kuɗinsu ko Allah da annabi sun ce kar a yi, sai sun yi, saboda tutiyar kuɗi na waye? Nasu ne. To shi yasa Allah sai yake cewa ba yadda za a yi wai dan kana da mujarradin kuɗi kawai ko dan ka tara 'ya'ya a ce wai wannan kawai ya isa yasa ka zama babba a gurin Allah. Allah ya ce a'a, illa man amana wa amila salihan, wala sai wanda ya yi imani ya aiki mai kyau. To wa'annan su ne wa'anda fa ulaika lahum jazaa'ud dhi'fi bima amilu, za mu ba su ninkin ba ninkin aikin da suka yi, wa hum fil ghurfati aminun, sannan za a aje su cikin falillukan da za su samu ainihin wato aminci. Idan mutum ya kalli Alƙur'ani zai ga cewa wato ɗaya daga cikin annabawan Allah da Allah Maɗaukakin sarki galibi a ƙur'ani yake kawo ƙissarsa ya lallashi mata annabi da ita, ko kuma in yi magana da annabi ya kawo ƙissarsa, shine Annabi Musa. Ba don komai ba, saboda abinda da'awar Annabi Musa take ɗauke da shi na saƙon tauhidi, a bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, sannan da kuma fuskantar wani ƙasar gumin shugaba a zalimi. Abinda annabi yake muƙawama a Makka na shugabanni lokacin, to sai Allah ya dinga kawo labarin don ya lallashi annabi da shi. Shi yasa ba za ka taɓa samun wani mai mulki ba da Allah ya ambace shi a Ƙur'ani sama da 40 da wani abu irin yadda ya ambaci Fir'auna. Ba za ka samu wani annabin Allah da Allah ya maimaita sunansa a Ƙur'ani ba sama da su 130 sai dan Allah, wato sai dan sai Annabi Musa. Shi yasa za ka ga ko wani abu ne in Allah yana so ya lallashi manzon Allah, da wannan uslubin yake masa magana. Mu ɗauki misali da aka zo ana wa annabi tambaya, Allah ya ce wa am turiduna an tas'alu me?
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Kun ga Allah ya ce am turiduna, yanzu kuna nufin an tas'alu rasulakum, ku dinga tambayar annabinku, kama su ila Musa min qablu. Me yasa aka yi muƙarar na annabi da Annabi Musa ana? Akwai dalili. Sannan suka zo suka wa annabi tambaya, suka ce ba za su yi imani ba sai idan an sako wa annabi littafi daga sama. Kai ka ji dan adam da ƙarfin hali, wai sai an zuro littafi daga sama yana kallo sannan ya yadda. Da annabi ya ga wannan wace irin taɓargaza ce, ai ta yi girma. Allah sai ya ce yas'aluka Ahlul kitabi ammi.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi, suna tambaye ka Ahlul kitabi, an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i, ka sako musu da littafi daga sama kafin su yadda. Allah sai ya ce in kana ganin tambaya tana da girma, ai faqad sa'alu Musa akbara min zalika, ai sun zo sun ma Annabi Musa tambaya da ta fi taka girma ai, saboda faqalu cewa suka yi arina Allah jaharatan, shi cewa suka yi ba za su yi imani ba sai Allah ya fito kuru-kuru sun ganshi sannan za su yadda, kuru-kuru sannan za su yadda. Allah Maɗaukakin sarki a suratu Ibrahim a farko da ya ce kitabun anzalnahu ilayka.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wannan shine kun ga da ya ce kitabun anzalnahu ilayka, wa ake magana? Annabin mu Annabi Muhammad. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbih ila siratil aziz hamid. Da aka taho, Allah na gama magana da shi sai ya ce wala qad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah. In ka tafi da haka zaka gani, yana gama magana da shi, ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, yana gama sai ya ce wa hal ataka hadisu Musa, ko labarin Annabi Musa ya zo maka? Dan a dinga lallashin shi in yana muƙawamar wani zalunci to ya haƙuri, ga Annabi Musa ya muƙawamar wani ƙaton azzalimi. So yana so masu karantarwa su fahimta su gane, in kaga Allah ya jarrabi mutum da shugabanci kun zauna lafiya da shi, to dama yana son addini, yana son alheri, to duk gudunmawar da baka yi tunani ba zai ba addini. Amma wallahi duk lokacin da Allah ya jarrabe ku da mujirimi wanda ba gaskiya yake so ba, ba addinin Allah yake so ba, kai kuma kana malamin Allah, to ka sani rigima ce da kai da shi har sai lokacin da Allah ya kai shi ƙarshe. Wannan ita ce sunnar Allah a doron ƙasa. To shi yasa inda da lokaci, bayan da aka nuna min lokaci yayi, wallahi tallahi da an ga wannan cikin Alƙur'ani, irin wannan a rayuwar Annabi Musa a cikin ayoyin Alƙur'ani da yawa. Na farko za ku ga akwai uslubi na al'inkaru fi suratul istifham, yi wa annabawan Allah inkari a sura ta tambaya. Yanzu da Allah ya aiko Annabi Musa ya je ya samu Fir'auna, ai da ya zo ya same shi ya tattauna da shi cewa Allah ya yi mana wahayi, ya yi kaza, ya yi kaza. A cikin suratu Taha, saboda wulaƙanci, kallon Annabi Musa ya me yace masa? Qala faman rabbukuma?
قال فمن ربكما يا موسى؟
Waje ba fa ko gani, wannan sura ce ta istifhamin inkar. Wai Allah nan da ka zo ma kana ta maganan wai ya aiko ka ya muku wahayi, in ba imani ne shi ma zai waye ma shi Allah tukunna, waye ma Allah tukunna? Faman rabbukuma ya Musa? A cikin suratu Shu'ara'i, Allah subhanahu wata'ala da ya kawo maganan cewa yi qala fir'aunu wa ma
قال فرعون وما رب العالمين.
Kun ga cewa ya qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, waye ma ubangijin talikan nan da kake ta magana ya aiko ka? Annabi Musa bai yi fushi ba, bai yi zuciya ba, ya ba shi amsa. Me ya ce masa?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala, sai ya ce rabbus samawati, ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, in dai kuna da tabbacin cewa shi akwai wanda ya wa'annan, to shine rabbul alam ɗin da kake tambaya waye shi. Da aka faɗa masa wannan, me ya faɗa? Qala liman
قال لمن حوله ألا تستمعون؟
Kaga sai ya koma ya kalli wanda ke gefen shi ya ce qala liman haulahu, wai ko kuna jin ma abin da yake faɗa kuwa? Ku duba tsabar wulakanci da renin waye, wai kuna ji ma kuwa?
Qala liman hawlahu ala tastami'un? Wai dan Allah, wai kuna jin abin da yake faɗa ma kuwa? Annabi Musa bai zuciya ba, bai hasala ba, bai ɓata rai ba. Qala, sai ce, in ba ku gane abin da na faɗa muku ba.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Ya ce to Allah da ka ce waye shi shine rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwali, Ubangijinku da ubangijin iyayenku na farko, shine rabbul alamin din. Ya bashi amsa. Da ya bashi wannan amsan, me ya ce masa? Bari ku ji abin da Fir'auna ya ce me.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala, sai ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum, da wannan dan saƙon da ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi fa mahaukaci ne ba. Shikenan, alkalamu bil kalam. Da ya faɗa masa magana, shi kuma ya bashi amsa kawai faɗa.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Qala, sai ya ce rabbul mashriqi, ubangijin gabas da yamma da abin da ke tsakanin su, in dai kuma kuna da hankali. Tunda ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, to in kuntum taqiluna, in kuma kuna da hankali. To wannan shine. To gaskiya ana nuna cewa lokaci yayi. Akwai ayoyi da hadisai wanda suka saurari wannan lecture, in na samu dama a wani gurin zan yi ta biyu. Za mu kuma kawo hadisan da Annabi ya tsoratar, ya ja hankali akan shugabanni da za a samu wanda ba su da tausayi, ba su da imani, yan kama karya. Kuma wallahi duk wani mai karantarwa ya sani, ko dai ka lalace ka bar addini, ko kuma wallahi ma dama kana kan addini tsayayye, duk shugaban da kaga kun zauna lafiya da shi, to in Allah ya taimaka yana son Allah, yana son addini, zai ba da kowace gudunmawa da kuɗinsa da mulkinsa don addini ya kai. Amma wallahi da zaran aka samu wanda ba addini ba ne a gabansa, wallahi tallahi kai kuma addini ne a gabanka, to ka shirya sai ya faɗa da kai kuma. Wannan ita ce sunnar Allah a doron ƙasa tsakanin malamai na Allah da shugabannin da ba sa son gaskiya, ba sa son addini. Me ya faru da Shehu Usmanu? Shehu Usmanu da ya zo nan ƙasar, kowa ya sani karantarwa ya zauna yana yi, karantarwa ba ta wayo ba. Ga shaƙiƙinsa, ƙaninsa Shehu Abdullahi Gwandu, da suka zo lokacin da farko Bawa Jangwarzo, kowa ya sani ya faɗa, ya ce farkon al'amarin da'awar Shehu bai zuwa wajen masu mulki da manyan gari, bai alaƙa da su. Amma lokacin da da'awarsa ta yi intishari, shi da kansa ya ga ya kamata bari ya neme su ya alaƙa da su. Da ya nemi Bawa Jangwarzo ya je, da ya je farkon abin da ya masa shine wa bayyana lahul islam sahiha, ya masa bayanin ingantaccen musulunci, ya umarce shi wajen tsayar da adalci a cikin garuruwansa. Wanda wannan yana daga cikin amanar da Allah ya ɗora wa malamai, duk lokacin da za su yi alaƙa da wani mutum a matsayin shugaba, to maslahar al'ummarsu da ta addininsu ta sa ita ce ta sa suke da alaƙa da shi, ba tasu ba. Da aka zo aka yi wannan karan farko, karo na biyu ya sake kiran taro na malamai a garin Magami. Da aka zo, ka iya cewa kamar a ce yanzu an kira taron malamai, an ɗauko jakunkunan kuɗi an ba kuwa. Da aka zo kan Shehu Usmani, ya miƙe ya ce inni wa jama'ati la hajjata lana ila amwalika. Ya ce ni da jama'ata ba ma buƙatar dukiyarka. Shehu Usmanu duk abin da ya lissafa yana nema suna da alaƙa da addini ne da maslahar wasu mutane. To lokacin da ya dawo, sai ya zamanto mutumin da bai jin tsoron Allah da aka samu lokacin yallaɓan ya karɓi da'awa, sai ya zamanto akwai wanda ba dan Allah ba ba sa iya wa Shehu Usmanu inkari, saboda ana ganin hukuma yanzu tana da alaƙa da da'awar da Shehu Usmanu yake. To tunda Allah ya ba Shehu Usmanu karɓuwa, ƙarshe ƙarshen rayuwarsa shi Bawa Jangwarzo sai fara hango cewa wannan da'awar akwai fa matsala nan gaba. Domin Shehu Usmanu sai da ya samu karɓuwar da a nan ƙasar ya isa ya ce a yi a yi, a ce a bari a bari.
Ana cikin wannan yanayin Yaquba na zo ya zo bayan Bawa Jangwarzo ya fara gadar matsalar yak kaɗan na fata ya zo, matsalar ta buɗu. Daga nan sai wato Yunfa ya zo, sai matsalar ta buɗe. Kowa ya ga irin abin da ya musu. Ya zo farko tukunna Malam Abdulsalamu Bagin Bane su aka fara kaiwa farmaki, aka tarwatsa su, suka dawo nan wanda Gimbana kowa ya san tana tsakanin Sakkwata da Jega. Aka kai musu hari, aka tarwatsa su, aka kashe na kashewa. Wannan ya bashi ƙarfi, ya aiko ya ce Shehu Usmani ya zo. Da ya zo ya ce abin da yake so da shi shine ya tattara shi kaɗai ya fita ya bar jama'arsa. Shehu Usmani ya ce kana da iko akan garinka da ƙasarka, zan fita in ban maka ƙasarka, amma jama'a ta baka da iko a kanta, ta yadda zan fita wasu su ce za su bi ni, ka ce ba za su bi ni ba, wannan bai yiwa. A karo na biyu ya sake aikowa ya ce su zo. Da suka tashi zuwa da Malam Umarul Kamawi da Shehu Abdullahi Gwandu da Shehu Usmanu, da suka je su uku, kowa ya san abin da ya faru a tarihi. Ko da suka je ya riga ya ajiye bindigar toka. Manufarsu, Shehu Abdullahi ya ce wa qasduhu ihlakuna, manufarsa shine ya hallaka mu, ya kashe mu. Ya ce amma Allah bai ɗora shi a kanmu ba. Lokacin da ya harbo bindigar a kanmu, sai Allah ya sa wutan bindigar sai ta koma mai. Da ya gudu daga baya ya je ya dawo, abin da ya kalli sai Usmanu ya faɗa masa cewa musu ilamu, ku sani anni ni ɗin nan fa, ya ce ba ni da maki a doron ƙasa kamar ku. Shi Abdullahi Gwandu ya ce da ya tashi ya faɗi maganganu na zagi ga addini, ya ce mu ma muka miƙe a lokacin wa bayyana anna la nakafuhu, muka masa bayanin cewa mu ma ba ma jin tsoronsa. Ya ce a lokacin ya faɗi maganganun da ya ga dama akan zagin addini, shugaba ne fa. Ya ce abinda ba zan iya kaito muku maganganun da ya ba yanzu. Cikin abubuwan da ya zo ya ƙaƙaba a nan ƙasar a lokacin, ya ce daga ciki menene? Mata za su daina sa hijabi, duk wani zayi na addini ya hana. Daga cikin dokar da Yunfa ya zo ya sa, cewa aka yi ma in kai da ba musulmi ba ne, to ba kai saka shigo musulunci ba, ka zauna inda kake, ba a buƙatar ka. Kuma doka ce, gwamnati ce ta yi doka. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka yi. Irin waɗannan matsatsin shi ya tilasta wa Shehu Usmanu barin ƙasan nan gabaki ɗaya, je inda ya zauna. Daga ƙarshe suna can aka dinga bin su ana kai musu farmaki. Daga bari su kare farmakin da ake kawo musu, Allah ya kawo daular musulunci a nan ƙasa. Wallahi muna maraba Allah ya azurta mu da manyan gari su gane addini. Duk lokacin da aka samu wani babba yana da arziki, yana da mulki, ya gane addini, to addinin musulunci yana da dama ta intishari a wajensa. Amma kai mai da'awa ka sani, kana malami, kana ɗalibin karatu, wallahi duk wani wanda yake da dama ta kuɗi ko ta shugabanci, in ba san Allah da manzan Allah yake ba, ka sani cewa abokin rigimar ka ne, kuma sai kun yi rigima da shi. Dan baka kai annabawan da Allah ya aiko ba, su shi Usmanin da muke faɗa baka kai su ba. Amma ka ga yadda daga ƙarshe ta yi me, daga ƙarshe yadda ta ƙare. So akwai abubuwa da suka shafi gwagwarmaya da ɗauki ba da sun kai nukɗa kusan 19 tsakanin Fir'auna da Annabi Musa da aka yi ta ɗauki ba daɗi. Akwai buƙatar ɗaliban karatu sanin irin wa'innan. Akwai wani littafi, na ce in na samu lokaci zan karantar da littafin, zai ɗauke mu dogon lokaci. Littafi ne ya kai shafi 700. Malamin da ya rubuta littafin, sunan littafin Asalibul Mujrimina, Asalibul Mujrimina fit Tasaddi Lidda'awatir Rusul wal Anbiya. Ina ganin kusan sunan littafin haka yake, uslubi na masu laifi wajen yadda suke fito na fito yaƙar da'awar annabawa da manzanni. Wala malam, za ka yi mamaki irin binciken da mutumin nan ya yi, kuma galibin ma abin da ya fi tarkizi a kan shi ba da ayoyin Ƙur'ani ya fi istishhadi, bai cika kawo hadisi ba wajen tabbatar da abin da ya yi da'awa. To ɗalibin ya karanta wannan, da ka riga ka san cewa kai abin da za ka yi ka bar ma Allah sauran lamuransa. Amma ka taɓa tsammanin yanzu wayannan mutanen yanzu, ai da zaman yi magana a wajen mu na yamma a kara Annabi Salihu, Sai gashi a garin da yake Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi. Akwai kwamiti na mutum tara, Allah ya ce ɓanna suke, ba sa yin gyara. Su suka zauna suka yi da mitin da daddare, qalu taqasamu billahi, suka rantse da Allah, suka ce lanubayyitannahu wa ahlihi, mu je mu kai mai farmaki da daddare, mu kashe shi, mu kashe iyalansa. Thumma lanaqulanna liwalihi ma shahida mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Sannan daga baya mu je mu samu ƴan uwan shi, mu ce wala ba mu san yadda aka yi mutu ba, kuma za mu kafa kwamiti za a binciko. Shi yasa muka ce tun da aka kashe Malam Jafar, kaga wani kwamiti da aka binciko aka ce ga samakokin kisan, ga wanda suka kisan, ga hukuncin. Malam Albani, ka gani? To shi yasa muka ce Malam Gwani Aisami, tunda an san wanda suka yi, to lalle ya kamata a bincika. Zan tsaya nan. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, a wannan saƙo ne na fatan alkhairi zuwa ga gwamnan Yobe. Wannan duk wanda ke bibiyar mu ya san ko baka tare da mu, in kai daidai muna cewa ka yi daidai, kuma ko kana tare da mu, in kai daidai za mu ci wallahi ba daidai ba ne, ba kai daidai ba. To cikin abin da ya yi wannan, gaskiya muna jinjina masa da wannan namijin ƙoƙari da yi. Malam Muhammad Gwani Aisami da ya rasu ɗazun nan, labari yake zuwa mun cewa cikin matansa guda uku da ya rasu, ya sai ma kowace mace gida, sannan ya ɗauki wasu daga cikin yaransa aiki, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To wannan muna miƙa saƙo na godiya da fatan alheri da yabo da jinjinawa zuwa ga gwamnan Yobe, wato Mala Buni. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri akan wannan. Sannan kun ga cewa hukumar soja yanzu abin ya rage tsakanin 'yan sanda zuwa kotu, wanda wannan haƙƙin lauyoyi ne da jama'ar gari. Na yi ta kiraye-kiraye, na ce hikimar malaman addini su tashi su tare abin nan. Yau ya je kan Malam Gwani, gobe yana iya zuwa kanka ko kan wancan, shine mafi sauƙi. So wannan muna jinjina masa gaskiya da wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Sannan akwai ɗan uwa Gwani Lukman da na je kai masa ziyara a asibiti, ina garin Zamfara ranar Lahadi da safe. Malam Lukman ya samu matsala ta rashin lafiya da yana buƙatar sai an fitar da shi waje, kuma rashin lafiyar nashi mataki uku ne. Yanzu ya tsallake mataki na ɗaya, yana mataki na biyu. Likitoci sun ce a yanzu ne za a iya mai aiki a shawo kan matsalar. In aka bari ya haura ya kai mataki na uku, to ba yadda za a yi, sai dai a zara masa ido kai a jira mutuwa. Kuma mahaddacin Alƙur'ani, kaso uku ko huɗu na matasa, musamman ɓangaren ahli sunna da suka yi hadda Ƙur'ani a Zamfara, a hannun Malam Gwani da kuma suka yi hadda Ƙur'ani, kamar yadda labari ya zo mu. Amma yana cikin wani yanayi wanda sai a hankali, wanda dama ya taɓa samun hatsari na mota, sai da aka yanke masa ƙafa ɗaya. Yanzu ƙafa ɗayan baya aiki. To yanzu cikin saboda ciwon da ke jikinsa ya sa yanzu ƙugunsa daga nan abin da ya ƙasa baya aiki, baya aiki. Oxygen kullum, da yanzu da oxygen yake amfani, kullum sai ya shaƙi oxygen na ₦10,000. Yanzu idan babu, akwai fa 'yan siyasa, duk da na yi magana akan wani ya faɗi magana, sun ce wai na zazzage su, wai na ci mutuncinsu. Wanda haka da 'yan siyasan mu da ɗan kowaye, abin da muke buƙata $20,000 kawai muke buƙata. Kuma $20,000 ɗin nan ba ta kai kuɗin fom ɗin takara ba na shugaban ƙasa, ko ta kai? Ba ta kai ba. Shi yasa muka ce irin wannan in ya taso, akwai masu arziki a ƙasan nan. Yanzu $20,000 ɗin nan, dala muna iya samun mutum 20 su ba da dala 1,000 masu arziki, an warware matsalar Malam Gwani Lukman, ko ba iya samu? Ana iya samu. So na ce in hakan ba zai samu, a samu mutum 40 don suka ba da dala 500 500, wallahi gobe jibi ana iya fita da shi ƙasar nan. Duk da ya turo min wasu abubuwa kafin mu hau karatun nan, ban gani ba. So amma dai daga ranar Lahadi da na je ne magana, aka saka account number ɗinsu da number waya da za a tuntuɓa. Jiya da daddare ya turo min cewa an samu miliyan 3 da wajen 800,000.
Saboda haka wanda suka sassaka kuɗaɗe muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma lallai har yanzu muna neman cikin wannan kuɗin da zai kai dala 20,000 wanda za a samu a fitar da ɗan uwa mahaddacin Alkur'ani, Malam Gwani Lukman ƙasan nan, Allah ya bashi ainihin wato lafiya. A shugabanni na addini a wannan gari muna musu godiya ga baki ɗaya, kowa da kowa, Allah ya saka ma kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya kamata tsarin ku in kun ce amsa musu.
Na'am. To, masha mafi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muhadara muka saurara mai shiga jiki, wanda ina matso malam ana jaye ni. In na yi kusa ce da Allah ƙara minti 15. Akarmakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Muna ganin wannan ishara ce wanda Balarabe ke cewa ta ishi mai hankali. Ka gane cewa in kana ɗalibin ilimi, kada ka ce wai za ka zama ɗan lele a hannun shugabannin da ba na kirki ba. Kawai ka nemi taimakon Allah ga aikin da ka sa gaba gare ka, kuma ka yi fatan abin Allah shi yadda da shi. Muna godiya malam, Allah shi ƙara basira, shi ƙara maka lafiya. Insha Allah, kafin mu je program na gaba, muna da tambayoyi da aka rubuto tun jiya da kuma wanda aka rubuta yau, amma dai ina ganin zan zaɓi guda biyu tak daga cikinsu na karanta ma malam shi abin ga. Kuma ina ba da shawara ga masu rubuta tambayoyi da Allah, ko ba a nan ba, shi usulubi na magana yana da ya kamata a yi amfani da usulubi mai kyau. Wurin da zaka tambayi malami yana da bambanci da zaka tambayi malaminka da yadda ka magana da abokinka. An gane ko? Lafazinka da aka amfani da shi, wani yadda wani ya rubuta na in na karanta haka nan baya da shawa. Saboda haka a guda zan dan saka, zan dan canza nau bayani sai in ambata. Tambaya ta farko, kaman kila mace ce ta rubuto ta, take cewa akramakallahu, muna son bayanin wai idan mutum ya biya ma mace sadaki, ya halatta shi mu'amalan aure da ita kamar matarsa?
To wallahi ni dai ina ba da shawara, musamman idan al'adar ku in an ce an ba da sadaki bai nuna cewa mace ta zama taka, to a kauce mai. Saboda an sha samun rigingimu. Yanzu akwai wanda muka same shi, ina ganin ya kai sadakinsa da kayan aure gidan 'yan mata guda uku, a na hudun ne ta tashi. Sai ya zo, kun san akwai iyayen da yake sai a hankali, rigi-rigi sai ya tura dattijai a fara maganan aure, kai kuɗin gaisuwa, ya kai sadaki, ya kawo kayan, har da ma sa rana wallahi. To wannan ɗan tsakanin sai kawai kaga ya zo ya mace wani babban abu, tunda an sa rana sai ce ya biya mata umara, za su je umara. Maimakon iyayen su ce a'a, a yi haƙuri a bari in an yi bikin, tunda matarsa ce sa tafi umara tare, shikenan. Iyaye sai su saki jiki da shi. A zo, shi ba mala'ika Jibrilu ba, ita ba na Maryamu ba. Ya ɗauki 'yan mutane an tafi umara, ɗaki ɗaya suke kwana, kaga sai da hali. Sai an dawo kawai sai ya ƙirƙiri faɗa, sai ce ai ya gane 'yar iska ce ba ta da mutunci. Me iskancin, me rashin mutuncin, ba za ta iya cikakken bayani ba. Sai ce daga ƙarshe ya fasa auren, a dawo mar da kayan shi. Sai a dawo mai da kayan shi. Aka yi ma yarinya ɗaya, biyu, uku. To ta hudun sai da aka sa ranar ɗaurin auren, sai ya zo ya ce ya fasa, a dawo mai da kayan shi. Da ya ce ya fasa a dawo mar da kayan shi, aka zo aka yi ta ƙoƙarin menene sanin dalili takamaimai da zai sa saboda shi ya ce ya fasa aure. Kawai ya ce ya gane da yar iska ce ba ta da mutunci, shikenan, shine hujjarsa. Sai wata rana sai ƙawarta sai ta zo, da ta zo gurinta, kasan mata suna ɗaki, sai ita wacce aka ce za a auren sai tana ba ƙawarta labari cewa tun da aka yi kaza, abu kaza ya faru tsakanin ita da shi, abu kaza, abu kaza. To daga lokacin ta gane cewa, to ita kuma mamarta tana ji, to daga nan ne ta fahimci dalilan da yasa yake cewa kamar ba zai auren ba.
Yarinya ta riga ta saki jiki, alaƙoƙi na kwanciya ya riga ya shiga tsakanin ita da shi. To shine sai ta sanar da baban yarinyar cewa to abinda fa ifare ya sa mutumin nan ya ci ya fasa auren nan, kaji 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 firar da naji da wance da wance suna yi da kunne na. To daga nan ne shi kuma baban yarinyar ya ce yanzu zaɓi guda biyu yake da shi, ko dai ya da ɗaura auren haka, ko kuma in ya isa ya kai kotu ya karɓi kayan shi a kotu. To shine kawai yadda haka. Saboda haka ni na ba da shawara tsakani da Allah, 'yan mata kar su yadda da wannan, domin wannan ya sha faruwa da yawa ai hakan kuma a fasa auren ba a yi. Ina fata an fahimta. Sai dai in za a dawo da al'adar cewa da an kai sadakin ko an ɗaura aure ko ba ɗaura aure ma, matar mutum ce da in wani abu ya faru bai isa ya dawo ya rejectin ba, ya ce bai yadda ba. An fahimta ya Allah ya sa mu dace.
Na'am, sai tambaya ta biyu kuma gari ta zamu tsaya, ita ce, Allah gafarta malam, muna neman ƙarin bayani akan kasancewar Hassan ɗan Aliyu a cikin Khulafa'ur Rashidin.
So ina ganin na tattauna matsalar nan ɗazu, sai zaman mutane abin kamar baƙo. Wai da na ce al'imamu Hassan yana daga cikin al-khulafa ar-rashiduna, yana cikin su mana, khalifoshi yiwu ai ba guda huɗu bane kaɗai. Hassan ɗan manzon Allah ya cancanta ya zama cikin khalifofi shiryayyu ɗin. Dan manzon Allah da kansa inona shi yace ibni hala sayyidu, wannan ɗan nawa me shi ba shugaba bane? Sai ce la'alla Allah an yusliha bihi. Wannan la'alla ba da ma'anan tsammani ba, tabbas nan gaba Allah zai sulhu da wannan ɗan nawa tsakanin ƙungiyoyi na musulmi masu faɗa da juna. Saboda haka shekarun mulkin annabta da aka faɗa, in ka je ka bi hadisan na tarihi za ka ga bai kare kan Sayyidina Ali shi kaɗai ba, ya cika hadda Sayyidina Hassan. Ba cika faɗar Sayyidina Hassan ba ne saboda ko shekara ɗaya bai ba akan mulki, watanni yayi ya sauka daga kan mulki. Abinda al-Imam Hassan yayi ai ba abu bane da ya kamata a ci tarihi ya manta da shi wajen jinjina masa. Kana da dama ka zo ka hau kujera ta shugabanci, kai ne khalifa, rigima ta tasowa al'ummar Annabi Muhammad, kai ne ka fi cancanta, domin ta fuskar nasaba da salaha da nagarta ba a haɗa Sayyidina Muawiya da Sayyidina Hassan. Amma sai na Hassan ya ce ya haƙura dawa da shugabancin, ya bar wa Sayyidina Muawiya dan al'ummar manzon Allah ta zauna lafiya. Abinda Sayyidina Hassan yake nan fa. So yana da kyau mutane su ci gaba da faɗaɗa bincike da karatu. Shekarun annabta da annabi ya magana, shekara khilafar annabta shekara 40, in ka duba za ka ga ya ƙunshi hadda Limamu Hassan wannan cikon shekarun. Allah ya sa mu dace.
Ina fatan mai tambaya ya fahimci ƙarin bayanin da malam ya karmakallahu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah kuma abu na gaba shine za mu kira a Sheikh Malam Usman Sani Zaga domin ya zo shi muna takaitaccen taliki na wannan nasiha da malam muna. Akarmakallah, tafaddal ma'azzazan mashkuran majura.
Akwai ba za a rasa.
Ai duk dalilin.
Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddarce mu da wannan haɗuwa wannan masallaci na Masjidu Abubakar Siddiq. Wannan masallacinmu ya zama markas. Dr. Abdullahi Uthman Gadon Kaya, mun zauna da shi a cikin satin da ya shige a wannan mimbarin ko a wannan masallacin. Bayansa sai ga Dr. Daurawa, Muhammad Aminu Daurawa, ga Prof Mamsuru Ibrahim, duk mun zauna da su. Sai kuma ga shi Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, sai ga mu tare da shi. So maganan ta'aliki sai dai tasdiki.
Ga duk abin da malam ya ambata, ga duk abin da Allah ya kaddarci malam ya karanta aka jiya, da makasudin da annan bai samu faɗa ba don an dakatar da shi akan ƙa'idar da muka sa ƙarfe 10 za a tashi, amma malam ya kai har 10:30. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a kyakkyawar manufansa, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu kuma Allah shi ba mu ikon gaskata abin da ya karantar da mu akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A rigingimun da ke tafiya tsakanin masu shugabanci da masu da'awa, har yasa ya taɓo tarihin annabawa, tarihi daga cikin tabi'ai, har ya zo ƙarshe ya ambaci tarihin su Sheikh Usman bin Fodio rahimahullah da sauran waɗanda ya ambata. To wannan kuma haka abin yake tafiya har ga zuwan inda yake yanzu. Haka ake tafiya ana jayayya tsakanin gaskiya da ƙarya. Ba su fasawa, ba mu fasawa. Suna fasawa illa man rahimallah, wanda duk Allah ya mayar da hankalinsa ga addini, to sai ya zan ba zai yi jayayya da abin da maluma suke kira ba akan kaɗaita Allah da bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin neman yardan Allah. Gata malam, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙarfafa ka, ya tsalkakar da aikinka, ya ni'imta ka da zurriyar da suka fi ka wannan aiki ta ɓangaren ilimi da fasaha da hazaƙa da ƙurewa ga kira, ‘ya'yanka su fi ka haka, amma aljanna duk mu haɗe tare. Idan kuka lura gaba ɗaya, in kai summarizing, in kai talhisin ɗin abin da ya karantar, ba mai cin nasara a cikin karantarwarsa duniyance da lahira illa man atallaha bi kalbin salim. Hadda su masu da'awar, cin nasarar su shine a zo da tsalkakakkar zuciya. Muna roƙon Allah ya tsarkakar da zukatunmu. Mu da Allah ya jarabta akan wannan aikin, muna biye da malumanmu, mu ma ƙashin kawunanmu muna yi, muna roƙon Allah ya tsarkakar da ayyukanmu, ya rufa muna asiri, ya azurta mu da mutuwar shahada, ya zan aljanna ita ce makoma gare mu. Tambayar da malam ya karɓa cikin tambayoyin guda biyu, wancan fa na ƙare talkisin duk da malam da abin da duk malam ya ambata, cin nasararsa mutum ya mutu yana mai tsalkakakkiyar zuciya. Ko kana da'awa aka yi kuskuren samun saɓani domin neman yardan Allah, to da'awar ba ta yi umfani ba. Saboda ka Allah ya azurta mu da zuciya tsalkakakkiya. Amsar da malam ya bayar akan tambaya ta farko, sai bayar da amsoshi guda biyu. To amma amsa ta farko ta fi zama saddu zari'a, cewa don ka bayar da sadaki. Ina jin Imamu Tukur Kola, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya yi wannan tambaya lokacin da ina jin Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ko shi ma kusan duk abin da aka faɗa shi ne. Duk abin da ba a cewa ɗaura aure ne, duk wani taro, duk wani haɗuwa, duk abin da aka bayar, in dai ba a ce ɗaurin aure ne ba, to iyaye kasu yadda ‘ya'ya maza su kusanci ‘ya'yansu. Wannan shine ke warware wannan fitinar da ya ambata. So muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Saboda haka bayan abu ya auku ka ce, "Eh to ai kai baka san da kaza ba," duk ba zai hitar da kai a cikin kunya ba. Saboda haka waɗanda ke da wannan dibara na su bayar da dukiya a ƙarshe su zai su kusanci yarinya ta ɗauki ciki, abu ya zan fitina, to wannan duk a zubar da shi, a bari kawai ƙullin ɗaurin aure, yadda da cewa an yi aure, to.
To shi kaɗai iyaye ke yadda a kusanci ɗiyarsu. Allah ka rufa muna asiri, Allah ka ƙara ƙarfafa mu da mu da 'ya'yanmu akan abin da ka yadda kuma ka amince. Ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ta jiha da ta wannan local government. Malam kila bai sani sosai ba, mun yi ta tafiya tare a cikin harkar da'awa. A wani lokaci ma da ni da shi da Malam Kabiru, akwai wani lokaci ma da ni da shi da wane ne Kaduna, to daidai sauran waɗanda muke tafiya da su. Wannan irin wannan aiki na malam, muna roƙon Allah ya ba shi ikon dogewa kuma ya sanya aikin domin neman yardan Allah kaɗai. Aikin yana da wuya, amma kuma mai sauƙi ne ma ya sarahullah. Allah ya ƙara sauƙaƙa masa wannan, ya masa jagora, kuma tsalkakar da ayyukanmu gaba ɗaya, ya sa aljanna ta kasance makoma gare mu. Na adadin in takaita, a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sakatare na jiha zai zo ya gabatar da kalmar godiya, don ba mu so a wuce 10:30 ba. Malam yana gida, har an yi tsammanin ba a karatu, muka ce don Allah malam ya haƙuri ya hito. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Usman Sani Zaga, wato daraktan da'awa na ƙungiyar Jama'a ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kebbi kenan, ya gabatar da takaitaccen taliki da kuma ƙarin faɗaɗawa kan maganganun da malam ya yi. Allah ya saka masa da alkhairi baki ɗaya. Yanzu kuma za mu gayyaci a Sheikh Chief Imam na wannan masallaci, Sheikh Imamu Yusuf Abubakar Suru, domin ya zo ya gabatar da kalmomin godiya bisa ga wannan alkhairi da aka kawo cikin wannan masallaci. Sai dai kafin miƙa abin magana ga bakin ga hannun malam, ina ƙara baran addu'a ga 'yan uwa musulmi ɗalibai su taya ɗan uwanmu Abu Sale, wato former chairman na Aliero Local Government, wanda wasu 'yan ta'adda suka shigo gidan shi jiya suka tafi da shi. A halin yanzu ba mu san halin da yake ciki ba, amma dai kamar yadda ni ji ga labaran duniya, an ce an fara magana da su ta waya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da shi, ya kuɓutar da shi tare da shi da iyalin shi, su dawo cikin iyalansu lafiya. Sauran musulminmu Allah ya tsare su. Akarmakallah, tafaddal.
Kafin malam ya magana, dala ko wani dan uwa da aka ce an kama, mai sunan sama? Alhaji Abu Sale. An ce duk tare da shi ake harkokin da'awa. So da Allah wannan kama kaman, ni wallahi ban ɗauka jihar Kebbi na fama da matsalar na masu na shigo.
Sabuwar matsala ce.
Ashe inna kullum fiha ne.
Inna kullum fiha, amma da kuma daga bayan nan ta shigo.
Daga baya ne ko? A so shi sa muke ce mutane dan Allah a ci gaba da yin addu'a, abin da ya rage na yanzu. Wala wannan kama kaman ba ka sanin tashin hankalin abin sai kai ka shiga hannu ko wani wanda yake makusancin ka ya shiga hannu. Da haka mu yi masa addu'a, Allah ya cire masa damuwa halin da yake ciki, shine matakin farko. Sannan mu yi masa addu'a, muna roƙon Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa mafita. Wallahi sai da na shigo nan nake ji ashe 'yan matan da aka ɗiba a Yawuri har yanzu akwai guda takwas ba a sako su ba. Saboda haka wannan mu roƙi Allah, in ba Allah ba ni ban san wanda zai iya maganin matsalar nan ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya sa ya ci jarrabawa, kuma Allah ta'ala ka yi masa mafita don tsarkin sunayensa. Saboda haka na san saƙon mu zai tafi nesa. Yan uwa, da Allah duk wanda suka ga saƙon mu ko daga ina suke a sassan duniya, da shi da ire-irensa da suke cikin wannan yanayi, mu musu addu'a, Allah ka yi musu mafita. Mu da ba mu shiga ba, kada Allah ka jarrabe mu da shiga wannan yanayi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna yi ma Allah godiya Maɗaukakin Sarki, wanda bisa ga yaddarsa da amincewarsa ya kaddari wannan muhadara ta samu tabbatuwa duk da barazana da aka samu ta hadari da ruwa, wanda har mun fara katsewa cewa kila wannan muhadara ba za ta yi ba, amma Allah cikin ikonsa da yake ya kaddara gashi an yi ta, kuma alhamdulillahi mun amfana, mun karu. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi.
Shehin malami a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna a jihar Kebbi dama ɗan gida ne, shi ɗan asalin jihar Kebbi ne. Don haka ba wai ya zo baƙunci a jihar Kebbi ba ne, ya zo ziyarar gida ne. Yana daga cikin ni'imomi wanda muke alfahari da su, wanda Allah ya azurta mu da su jihar Kebbi. Muna da ire-iren wa'annan bayan Allah waɗanda sun yi base a wasu jihohi, kuma asalinsu 'yan jihar Kebbi ne, kuma a can haskensu ya mamaye kowane ɓangare na Najeriya har da ƙasashen waje. Wanda wannan shehin malami a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna yana daga cikin ire-irensu. Ɗan jihar Kebbi ne, ɗan nan ne, jininmu ne, kuma in Allah ya yarda a lokaci-lokaci muna roƙo, muna fata Sheikh a ci gaba da mana irin wannan. Na san yana ƙoƙari gaskiya, no akwai lokutan da yake zuwa ma ya yi kwanaki masu yawa a Mungadi ya shirya muhadara ta tafsiri ga malamai masu tafsiri. So wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, don haka muna godiya da wannan karimci da kai muna, baka manta da gida ba, baka manta da mu ba. Allah Ubangiji ya sanya maka a mizani. Sannan tun shekaran jiya da ya fito, ya faro tun daga jihar Zamfara, ya yi mahadarori a Zamfara, ya gangaro ya zo Sokoto, ya gabatar da mahadarori a Sokoto, yanzu kuma gamu da shi da Kebbi, a nan Kebbi tun jiya. Aikin kenan. Ina kyautata zaton yanzu daga nan Kebbi ma sai ya bar Najeriya, sai ya tsallaka zuwa jamhuriyar Nijar, ya sake dawowa kafin ya koma finally a Kaduna. Saboda ka malam, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Muna alfahari da wannan ziyarar da ka yi muna. Cikin abinda malam ya kaddara, abinda malam ya gabatar, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddare ya gabatar a cikin wannan dare, ya yi magana akan wani topic mai matukar muhimmanci, wanda ya buga mana misalai na irin yadda ake ana gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya tun duniya tana 'yar jaririya. Ba taɓa lokacin da gaskiya da ƙarya suke zaune lafiya lau ba. Tun da haka abin yake, kuma har yanzu haka abin yake. Ba taɓa lokacin da mutanen kirki da mutanen banza suka zauna lafiya lau ba. Kullum cikin gwagwarmaya ake. Kun dai ji yadda Samudawa da Adawa da sauran mutane suka yi da annabawansu. Kun ji yadda Annabi Musa ya ƙara da Fir'auna. Kun ga yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi har ƙarshe Allah ya ba da nasara ga dukkan wayancan annabawan da malam ya ambata. Ƙarshe wa nasara ta tabbata gare shi? Gaskiya ita ta rusa ƙarya. To wannan al'adar Allah kenan. Ko da ya kawo ta jarabawa wadda maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah aka ganin kamar sun samu wata nasara, to 'yan nasara ce. Amma nasara ta ƙarshe tana ga masu imani, tana ga mutanen kirki. Nasara ta ƙarshe tana ga gaskiya da waɗanda an riƙe da gaskiya. Don haka a nan ina ƙara jawo hankalinmu al'ummar musulmi ga baki ɗaya, mu yi haƙuri, mu kuma ƙara riƙe Allah subhanahu wa ta'ala, mu sanya tsoron Allah a cikin zukatanmu. Dukkan halin da muka samu kanmu, Allah zai yi muna mafita insha Allah. Kuma wannan hali da muke ciki, musamman arewacin Najeriya, ni a iya fahimta ta, yana daga cikin nau'uka na faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya. Yana daga cikin nau'uka na asalib na maƙiya na faɗa da gaskiya. Dukkan wannan abin da ke faruwa a arewacin Najeriya ɗaya ne daga cikin nau'in wannan faɗa da ake yi da mutanen kirki da kuma gaskiya. Maƙiya musulunci suna da hanyoyi da yawa da suke yaƙar musulunci da musulmai. In kuka fito nan, su fito nan. In suka fito nan, kuka gane, su ɓullo can. Kowa ya sani cewa arewacin Najeriya manya-manyan ƙabilu da suka yi sunan riko da addinin musulunci ƙabilu ne guda uku, su suka yi kowa shahara da riko da musulunci. Ɗaya tana a gabas, arewa ta gabas. Biyu suna arewa ta yamma. Wadda ke arewa ta gabas su ne ƙabilar Kanuri, wadda ke Borno ko kuma ka ce North East, wanda da su aka fara. Kowa ya sani lokacin da aka ƙirƙiro fitinar Boko Haram, daga can tattaso. Kuma mu mun sani daga cikin dalilin Boko Haram akwai haɗa da musulunci da rusa musulunci da musulmai.
Haka aka zo muka yi ta addu'o'i, an sha wahala ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna kusan wannan abin kusan ya tafi. Don ka san kuma ita ƙarya ko maƙiya gaskiya ba sa bari, ba su sanyi. Wannan waɗanda suke da gaskiya ba su bari, sai dai su canza wani usulubi. Da aka ga matsalar Boko Haram ta yi sanyi, sai aka ƙirƙiro muna da harkar banditry. Kafin banditry aka hito da cattle rustling, sata shanu, saboda an lura wannan yanki namu na arewa inda mafi yawa musulmi suke, yanki ne wanda babban abin da ya dogara da shi wurin tattalin arzikinsa shine noma da kiwo. To ya za a yi cikin a yi faɗace mu ta wannan? Shine a ga cewa an durƙusar da mu ta wannan ɓangaren da muke kuri da shi. Aka hito da sata shanu, kaji an sace sa 100, sa 500, sa 1000, kuma ko ƙura inda sun kabi ba a gani, shikenan sun tafi. Aka ci gaba da wannan. Kowa ya sani, ka san in ba shiri ba, ya za a yi a gargada sa 1000 a ce an sace su an hita da su, amma ko ƙura da suka tasowa in suna taya ba a gani? Kuma shikenan, gobe kuma haka, jibi haka, gata haka. Haka aka ci gaba da yi. Aka ga an gano wannan takon, sai aka hito da harkar sace-sace, banditry. Kowa ya sani dan arewa a da sai dai ji labarin kila kudancin Najeriya ana satan mutum a anshi kuɗin fansa. Yau sai gashi an turo mana wannan abin da ƙarfi. Kuma babban babban illa shine, kowa ya sani, kamar yadda faɗa, manya-manyan ƙabilu guda uku ne su suka shahara da musulunci a Najeriya. Na biyunsu su ne akwai Hausa Fulani bayan Kanuri. Bayan wannan fitinar ta banditry da aka yi, sai aka kirkiro mana kuma yadda za a kirkira mana baraka tsakanin Hausawa da Fulani. Saboda mi? Kowa ya sani da an yi maganar musulunci a arewa, musamman arewa ta yamma, za a ce Hausa Fulani. To ya za a yi a fara gwara kanmu, a raba kanmu, ya zama mu kanmu muna faɗa da junanmu, domin a ƙara shigowa a ida rusa mu gaba ɗaya? Kuma an kama hanyar samun nasara akan wannan, domin na san an yi lokacin da a nan arewacin Najeriya akwai wuraren da idan ka shiga mota ake tarewa, in an ga bahillace Hausawa su tare ko kuma wasu ƙabilu su tare a kashe. Ko ba haka ba? Ko ba a yi wannan lokacin ba? Kuma aka yi labeling ɗaya daga cikin abokan ƙabilun, su ne Fulani, aka yi labeling nasu a ce akan cewa su ne kidnappers. Aka yi amfani da su ta wasu hanyoyin da ƙila ba su iya fahimta saboda jahilci da kuma wasu abubuwa na kasancewar rashin wayewa da sauransu. Aka ga wannan ma an fara ganewa, yanzu sai aka fito da wata hanya kuma, shine ta zagin Shehu Dan Fodiyo a bayyane, a nuna muku cewa ai jihadin da Shehu Dan Fodiyo ya ai ta'addanci ne kawai yayi, kuma wannan abin da Fulani ke yi ai Dan Fodiyo shi yasa su, don haka dama abin da ya karantar da su kenan. Aka buɗe wani gidan talabishin na online television wanda ake ce ma Jaruma Online TV, wanda a cikin ƙarƙashin wannan gidan talabishin ake yada wannan propaganda, a nuna cewa ku Hausawa, Fulani maƙiyanku ne, kuma Fulani, Hausawa maƙiyanku ne, Hausawa in ba ku yi hattara ba, Fulani sai sun ƙare ku, don haka ku tashi wallahi ku ɗauki fansa. Abinda ake so a ƙara gwara kanmu, ya zama mun zama ɗaka zuwa wuri ɗari, nan bandit, can Boko Haram, nan sata shanu, nan kuma faɗa tsakaninmu. Don haka sai ya zama gaba ɗaya duniyar ta tsuke muna, ko ina ba mu jin daɗi, shikenan maƙiyanmu su gama da mu. Don haka maƙiya suna da hanyoyi da yawa da suke yaƙin al'umma, ko sun sani ko ba sani ba. Yana daga cikin nau'i na yadda ƙarya take faɗa da gaskiya, mutanen banza suke faɗa da mutanen kirki. Kuma wannan abin zai ci gaba har koyaushe, illa sai dai abin da babban albishiri da Allah ya muna, Allah ya ce: "Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad." Allah ya tabbatar da cewa walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ire-iren wa'annan ayoyin in mun tuna da su, sai hankalin mu ya kwanta. Mun san duk bala'in maƙiyi ko mara son gaskiya ko maƙiyi musulunci ko musulmi, wallahi ba zai iya ƙarar da musulunci ko ya ƙarar da musulmi ba, sai dai iya abin da zai yi ya gaje ya bari. Ƙarshe dai nasara ta ƙarshe Allah zai ba da ita ga musulmi, zai ba da ita ga muminai, zai ba da ita ga musulunci, zai ba da ita ga gaskiya. Don haka ‘yan uwa, ina kira gare mu, mu ƙara riƙe Allah subhanahu wa ta'ala. Ire-iren waɗannan da'awoyi da shehin malami Musa Yusuf Asadu Sunna yake, duk mai bibiyarsa a kafafen yaɗa labarai na zamani ya sani cewa yana daga cikin malamai a Najeriya waɗanda suka shahara Wurin ganin cewa ya wayar da kan al'umma akan su fahimci me suke ciki, yaya ake ciki, ina aka nufa da su, me ya kamata su yi domin ganin cewa al'umma su al'amuransu ya tafi daidai. Haka akramakallahu, ina ƙara abin nan addu'a cewa Allah subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi akan wannan namijin ƙoƙari da kake yi, kuma ya ƙara maka lafiya na irin wannan aikin, kuma ya ƙara ma rayuwarka tsawo da albarka, kuma Allah Ubangiji ya sanya wannan sakamako zuwa ga iyayenka da iyalanka, kuma ya tayar da masu irin wannan aiki a cikin zuriyarka waɗanda za su ci gaba da wannan aikin a lokacin rayuwarka da kuma bayan rayuwarka. Haka muna godiya ga sauran 'yan uwa gaba ɗaya, musamman jami'an wannan masallaci, duk da cewa an ba da sanarwar wannan muhadara a cikin ƙwararren lokaci, amma kuma wannan bai sa suka yi ƙasa a gwiwa ba, sun zo kuma an halatta. Kun ga yadda aka taru duk da cewa akwai barazana ta hadari. Haka muna fatar Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ana cikin wannan karatun ya kira ni, ya ce gaskiya ya so ya halarci wannan karatu, amma yanayi na hadari yana Bunza, an fara ruwa, ya ga cewa hadari ya riga ya taso, shi yasa ya dakata bai taso ba. Daga baya kuma ko da aka dan sassauta ya ga sai ya ga lokaci ya ƙure. Don haka ya ce don Allah isar da saƙonsa zuwa ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, yana maka maraba, yana maka fata alkhairi, yana maka barka da zuwa, kuma yana maka addu'a Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Kuma yana dukkan yan uwa fata alkhairi da kuma fatar Allah Ubangiji ya sa wannan ya zama cikin mizanin ayyukan mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da wannan nasiha da wannan muhadara da muka saurara. Allah ya ba mu ikon aiki da ita. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Da ƙarshe ina ƙara addu'a ga ɗan uwanmu Alhaji Abubakar Sale, wanda aka ɗauka jiya tare da iyalin shi, wanda yanzu haka yana hannunsu. Muna fatar Allah ya masa mafita. Allah Ubangiji ka yassare masa hanyar da zai dawo cikin gidansa, cikin iyalinsa, saliman ganiman amina. Allah muna roƙonka dukkan sauran 'yan uwanmu da ke cikin wani hali irin wannan ko makamancin wannan, Allah ka yi musu mafita. Wa'annan bayan naka, Allah ka yi muna maganin su, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam, kun san khadibi na, kun san khadib da ya riƙa, to shikenan abubuwan insha Allah da zaka ba shi awa guda nan sai ka sha mamaki. Imam Yusuf Abubakar Suru kenan, sakataren ƙungiyar Izala na jihar Kebbi, ya gabatar da jawabi na godiya. Allah ya saka da alkhairi. Cikin maganganun da malam ya yi, yasa na yi wani abu, na ji wani abu ga zuciyata, wanda ina ƙara kiran 'yan uwana matasa: duk yadda kaka ganin wani zai kira kai lallashe ka ko ya saka cikin wata ƙungiya ko wani group ko wata guguwa ta tashin hankali, ka sani kai ne yake son ya kashe ya ƙone gidanku. In ka samu irin shi, ka yi rahoton shi zuwa ga hukuma ta ɗauki mataki a kai. Kada ba taimakon ka zai yi ba komi, ko da kaga ya ba kuɗi, za ka ci guba ne. Abu Sali dan uwanmu, Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da shi, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya fitar da shi hannun miyagu, kuma Allah ya dama da shi lafiya. A tun ɗazun nan muna tare da manya-manyan shugabanninmu, akwai a Sheikh Imamu Ishaqa Ajika Mungadi da kuma Alhaji Bello Koko, wato abin ga daraktanmu na agaji na jihar Kebbi, kuma ga mai gidana can Sheikh Umar Ado Mai Gwaza, da kuma babban malami na Malam Ahmad Koko, da dai sauran manya-manyan malamanmu duka suna tare da mu, da su Malam